Su kuma 'yan siyasa, in kana son su, kana bin su, kai mutumin kirki ne. Sun san kyawawan halayenka, za su yabe ka, za su maka adalci. Ran da ka juya baya kana kallon wane shi yafi, to a lokacin kai ba mutumin kirki ba ne, tunda kai dan adam ne, sun san hannun hagunka, za su soke ka, su aibata ka.
Aibubbukanka za su nema,
Naka tsoron 'yan siyasa ma bata lokaci ne. Ka nemi taimakon Allah, ka duba wanda ka ga ya fi dace maka addinin ka da rayuwarka, ka yi shi, ka kame bakin kar ka ɗauki alhaki.
Allah, na'am. Gaskiya ne.
Amma inda matsalar take, matasanmu sai suka zamanto suka shigar da hatta malaman addini wadda za a karɓi addini a gurinsu, sai ake samun matsala.
Na'am malam.
Tare da cewa tun daga da har yanzu har gobe kimar malamai ba za ta kare ba.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Duk abinka akwai malamin da yake jan ka sallah.
Kwarai, tabbas.
Duk abinka kana da mutumin da kake jingina masa malinta, ko da ba malami ba ne. Domin lokacin da kake suka ta, to a lokacin kuma kana yaba wani malamin.
Don haka kiman malinta dai tana nan.
Tana nan. Kuma duk ko rubutu aka yi da Turanci da Hausa, wannan Larabcin da karatun malaman ne suka fassara suka kawo shi gare ka.
Gaskiya ne.
In ma malamin garin ku ka rena, to wani malamin da kake girmamawa watakila bai kai shi ba. In ka lura, in aka shigo za a yi allurar rigakafi, in jama'a suka ki, gurin wa ake komawa?
Na'am malam. Malaman da ake sake komawa.
Idan 'yan siyasa suka fito, da wanda za su nemi a musu addu'a, da wanda za su nemi malaman Islamiyya da masu wa'azi su sa baki su yi musu magana, da wanda za su nemi shugabannin kungiyoyi su ce su za a yi, kowa dai wa yake nema?
Na'am, a musu
Malamin.
Malaman dai.
In mutum ya rasu, malami ne.
Malami ne.
In aure za a yi, malami ne. Sauran mu'amalolinmu na rayuwa, malami ne. Don haka mu a ƙasar mu, tasirin malamai ba zai kare ba.
Gado shi ma ga su nan dai abubuwa Na'am malam.
Ko 'yan boko su yadda ko ka su yadda, ko masu zagin malaman nan su zaga ko kada su zaga, kai ka kare zagin wani, to kai akwai wanda kake so. To wannan wanda kace kana son, mu a wurin mu malami ne, yana wakiltar ɓangaren iyayen mu malamai.
Shi ma Allahu akbar.
Don haka ɓangaren iyayen malamai, Allah ya tsare musu mutuncin su. Magada annabawa ne. Ko ka ki ko ka so, ka dai zagi wanda bai maka ba, amma ka je can dole ka kana yabawa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.